A'udhu billah, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, wannan zaure na Usmaniya ta saba gabatar mana da shirye-shiryensu lokaci bayan lokaci. Yau na tare da ku, ni ne Abdurrahman Sa'id, wanda muna tare da babban bakonmu da muka saba gani, muka saba tattaunawa da shi game da matsaloli na zamantakewa. Ga darasin da za mu yi shine, za mu yi darasi akan takaita haihuwa, ko kar a ce sun tsufa da wuri, ko kar a ce wani abu, a wai kai ne da 'ya'ya kaza haka. Wasu sanadiyan haka sai kaga suna ba su so a ce sun haihu da yawa, don haka za su ce su takaita haihuwan, ko kuma ma wani ya ce bai son haihuwan kwata-kwata, wanda wannan kuma falala ne wanda Allah yana ba mutane. Wasu haka ga ba su so. To shin akwai wani hukunci ne akan koko hakan ya halasta? Za mu bi malam mu ji mene musulunci ya tanadar game da hakan. Assalamu alaikum, malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kara dawo da mu yau. Yau zai zama 5 ga wata ko? Kamar yadda Malam Abdurrahman ya gabatar, ya zama 5 ga watan 6 shekarar hijira 1442, wanda kuma yau yake daidai da 20, ina ganin, ga watan 1 shekarar miladiya 2021. So alhamdulahi, wannan maudu'i da ka kawo maudu'i ne wanda yake mai mahimmanci, lura da hali da kuma yanayi da ake ciki a yau, musamman halin da al'umma musulmi suka tsinci kansu a kai na daga kwararowan wato abin da ake tutiya ko ake da'awa na cewa wayar da kai na Turawa game da abin da ya shafi takaita iyali da yawan 'ya'ya, wanda har kullum yana daga cikin fahimta da kuma makirci za a ce na Turawan yamma. Su haka sukan shigo da shi a cikin al'umma musulmi, wanda su da suke shigo da wannan fahimtar, idan ka duba ta wani fannin kuma yana daga cikin abin da su suke faɗi cewa abin da ke ƙara national power, wato abin da ke ƙara ma ƙasa harka ta ƙasa da ƙasa, wato abin da ke ƙara ma ƙasa ƙarfi, ya zama ƙasa ta samu ƙarfi a fuskace abin da ya shafi jakadanci, wato shine harkar diplomasiya, shine da kwai population, da kwai yawan jama'a. A yau za ka ga ƙasashen da suka fi yawan jama'a a cikin duniya da suke rayuwa, za ga ba ƙasashen musulmi ne ba. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar China, Sin, sannan sai ƙasar da ke biye mata ita ce ƙasar India. So kaga kuma bal wani masani ma yana faɗe cewa kusan mutane biyu cikin kason uku, wato biyu cikin uku na al'ummar da ke rayuwa a cikin duniya suna rayuwa ne a China da India. Sau haka sauran kaso ɗaya a cikin uku ɗin nan su ne ake raba wa mutanen duniya.
Duka duniya.
A cikin duka duniya. So kalli ƙasar America, wani tana daga cikin ƙasa wanda suke da yawan population da abu. So amma da kwai abin ɗaure kai da kuma ban mamaki, saboda haka a zo a shigo ma al'umma musulmi da irin wannan fahimtar na rashin son haihuwa, ko kuma a ce su dakatar da shi, ko a ce su taƙaita su kada su yawaita, wanda abin da ke ƙarƙashin revenue allocation da suke cewa, wato abin da ya shafi harka ta kuɗin shiga da ƙasa take samu da kuma yadda za ta yi tsari na budget, wato yadda za ta kashe kuɗin ga jihohi. Saboda haka daga cikin abin da ake kallo shine akan kalli yawan population, wato yawan jama'an ku. Kuna da yawa, yawan da kuke da shi shi zai samar ma gwamnati da kuɗaɗen shiga, sannan kuma shi zai ba da dama gwamnati kuma in ta tashi wajen kashe muku kuɗi a inda kuke rayuwa, ta yi la'akari da wannan yawan naku da al'umman da kuke da shi. Sannan hatta idan muka koma abin da ya shafi A kimiyya da fasaha na duniya da yanzu da duniya take ciki, za ka ga cewa harkan al'umma ko yawan population na al'umma sau kai na tasiri a cikin wannan. Yau ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan al'umma kuma ita tafi masana'antu ita ce ƙasar China. Saboda in jama'a suka yawaita, to dole kuma tunanin ya za a rayu zai zo. To wannan tunani da yadda za a yi a rayu, to kuma zai sa mutane su ta kirkiro ma kansa sana'o'i da hanyoyin da ya kamata a ce sun rayu da kansu. Za ka wannan a shimfiɗa da za mu iya cewa saboda wata fahimta ce da aka shigo ma al'umma musulmi da su a yau, wanda kuma ta yi katutu ta kama zukatan mutane, wanda yake zama irin wannan da wayar da kai, sannan bisa taimakon Allah Subhanahu wataala zai sa a wayar mutane da kai game da wannan al'amari. A gurguje, su 'ya'ya da muke magana ni'ima ce ta Allah Subhanahu wataala. Yasa idan Allah ya tashi goranta ma al'umma bisa ni'imomin da ya masu, zaka ji na goranta masu da dukiya, amaddakum bi amwalin wa banin. Allah ya kare ku da dukiyoyi sannan kuma da 'ya'ya. Annabi Nuhu alaihi salam cikin annabawan Allah, sannan kuma manzo na Allah Subhanahu wataala, haka da ya tashi wa'azi ga mutanensa yake cewa: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina." Allah zai ƙara maku dukiyoyi da kuma 'ya'ya. Wannan da ya nuna masu daga cikin jin daɗin rayuwar duniya shine da kwai samun 'ya'ya. To bayan dukiyar da ake da su, sau kan mutum yana da dukiya aka ce ma ba shi da 'ya'yan, zaka samu babu kwanciyar hankali. Da zai ba da dukiyar nan nashi gaba ɗaya ce ya samu 'ya'yan, sau haka zai so. An sha samu kese saboda haka wani ya je ya siyo 'ya'yan ma, ya je asibiti ya ba da kuɗi saboda haka a siyar mashi da yaro ba ɗansa na cikinsa ba, saboda ya riƙa gani dai ya riƙa samun kwanciyar hankali. Kaga da Allah Subhanahu wataala ya tashi zargin wannan wani daga cikin mushrikai, Allah Subhanahu wataala yake cewa: "Dharni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda." Su kaga da a nuna mahimmancin 'ya'ya. Su haka aljanna ma da a nuna amfanin 'ya'ya da kuma yadda suke da tasiri wajen jin daɗi. Haka ta aljanna Allah Subhanahu wataala ke ba da labarin cewa ya tufa alaihim wildanun mukhalladun. A gani, wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa kasin min ma'in. So haka da sauran ayoyi wanda muka dinga kawo su, wanda Allah Subhanahu wataala ke nuna cewa su waɗannan yaran ni'ima ne da Allah Subhanahu wataala ke samar da su. Hakan ka koma cikin sunna, cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ga Annabi ya kwadaitar da mu akan mu yi auren ne ma dan mu hayyafa, kamar da hadisi ke cikin sunan. Manzon sallama wajen auratan ya ce ma: "Tazawwaju tazawwajul waludal wadud", ku auri mataye masu haihuwa sannan kuma wanda suke suna son ku, masu soyayya. Hakanan hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi game da muhimmancin ko da ma aka haifi yaran ba su rayu ba sun kai ga shekaran da ka amfane su, ko da ka haife su aka ce sun rasu da wuri-wuri, to shi ma dai alkhairi ne, alkhairi ne. Sai sigaruhum da amisul janna aka yi faɗa a cikin hadisin. Wato ƙananan yara da mutum yake da su suka rasu ya su riga shi a lahira, saboda haka da amisul janna. Da amis wasu irin nau'ukan ƙwari ne wanda ba sa rabuwa da wajajen ruwa, suna nan suna da zumtan wajen. To waɗannan yara su ma suna nan suna da zumtan aljanna. Ɗayansu zai haɗu da mahaifinsa a ran tashin kiyama, zai kama hannun mahaifinsa. Abu Huraira yake gaya ma cikin ɗalibansa, ya ce kamar yadda nake riƙe da gefen riganka wannan, to ba zai rabu da mahaifin ba sai ya ji ga ya saka shi a cikin aljanna. Ashe ko wannan a sanda ake cikin bala'i da tarnaki na kowa na neman kansa, a ce ka samu cikin yara da za su zo su cece ka daga wannan bala'i na ran tashin kiyama saka ga aljanna. To ashe wannan ko wannan yana muhimmancin 'ya'ya da falalansu a cikin shari'ar musulunci. In muka duba cikin sahabbai, Anas bin Malik radiyallahu anhu cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancin 'ya'ya da Annabi ya tashi masa addu'a, sanda mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta ɗauko shi ta ce ga wannan ɗan ƙaramin yaron ya maka hidima, tun yana da shekara 10 a rayuwarsa.
Kai masa addu'a. Daga cikin addu'an da Annabi ya masa shine Allah ka yawaita 'ya'yansa, ka yawaita 'ya'yansa. Ana cewa sai da ya samu 'ya'ya 100, 'ya'ya 100. Ba shi To kaga da a ce wata muguwar abu ne 'ya'yan, Annabi zai masa addu'a?
Ba su hana shi komai ba. Ba zai yi ba.
Sai aka yi masa addu'a ya samu mugun abu, saboda haka su hana shi abun nan. So haka wannan dai ya nuna muhimmancin 'ya'yan da kuma albarkan da ake samu a cikin 'ya'yan. Yasa Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Saboda haka iyayenku da 'ya'yanku ba ku san waɗanne ne za su zama, za su fi kusanci, su fi amfanar da ku ba. Saboda haka 'ya'yan da kake tunanin ba ka so su zo duniyan kuma sai zama kuma zuwan nasu su ne zai zama alkhairi, ya zama kariya a cikin rayuwanka.
Tabbas da yawa hakan na faruwa.
So da yawa hakan na faruwa. To don haka wannan idan mutum ya tsaya ya yi tunani kuma ya nazari, saboda haka bai kamata a ce mutumin da yake da hankali kuma musulmi ba, saboda haka a zo a wawantar da hankalinsa. A nuna masa 'ya'yan nan in sun yawa suna sa rikicewa, suna sa tsufa da wuri, suna sa kaza, suna sa kaza. Wanda kuma shi mai gaya masa wannan abun saboda ka baya gaya masa kuma ka haife su ɗin, ta yiwuwa wasu Allah ya ɗaukaka su, wani ya zama kaza, saboda haka kai ma a ƙarshen rayuwanka za ka huta, za ka sami gudunmuwa, za ka samu kaza. Duk ba zai gaya masa wannan ba, saboda haka wahalan yake gaya masa a nan. To kuma ka ga shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna mana irin wannan huɗuba ce ta shaiɗan, cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla.
To malam, kaga a irin nan kuma kaga wasu ma za a hana mutum ya aure da wuri saboda gudun irin wancan.
So kada ya tsufa da wuri.
Kada ya tsufa da wuri.
To wannan kadiyar mun tattauna ta a karatuttukan baya.
Eh,
Saboda haka shi kanshi aure da wuri ɗin saboda haka yana da wani tasiri nashi. Kuma masu bincike masana saboda sun gano yin aure da wuri saboda yana ƙara mutum fahimta da kuma ƙwaƙwalwa da gogewa da rayuwa a rayuwa saboda da kuma hankali ma shi kansa. Saboda in shekara 40 mutum ya kai ba shi da aure, saboda haka hankalinsa ba zai kai ɗan shekara 15 wanda yake aure ba. Saboda shi har yanzu ana sa ran shi bai gama sanin ma mecece rayuwa ba. Saboda in magana za a yi, saboda haka wani abun da zai ce a yi a tashi a yi kaza, za a ga da akwai alaman rashin natsuwa da wasu abubuwa saboda rashin sanin takalif da ke kansa. So da haka waɗannan dalilai ne da muka kawo wanda suke nuna mahimmancin 'ya'yan. So babban musibar da muke samu a yau shine da ya shigo cikin musamman ƙasar Hausa, shine mutum ya aure sai ce kuma ya yi auren nan saboda haka baya son haihuwa.
Kuma za ka ga su matan suna so da yawa.
Su kuma matan suna so. Su kuma kaga ka shiga cikin haƙƙin 'yar uwanka.
Kaga in
To kuma ma a hankalce tunda ba ka son haihuwa ka yi auren?
Muna kawai.
Eh, Malam Abdulrahman.
Ba zai Gaskiya ne.
To saboda haka tunda ba ka son haihuwa sai ka haƙura. Saboda kaga wanda ka auro ɗin nan ba ice ce ba fa.
Tabbas.
So ko ice in babu namiji ba ta haihuwa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka wannan ice da kake gani a te 'ya'ya ce kaza.
Wasu ma har aure ake masu da su.
Saboda to wasu aure ake masu kamar kilili da ake na dabino da ake masu wannan.
Eh, tabbas gaskiya.
So ka gani? Saboda haka itace da kake gani, saboda haka Allah yana aiko da iska. Iska ɗin nan za ta kwaso ƙwayan halitta na barbara saboda haka daga namiji, saboda haka ta watsa ma na mace. Kuma da wannan kake samu kai ka ci ka rayu. So kuma in da kwai irin wannan fahimtar kai a haife ka?
Ba zai
A ce kai ɗin iyayenka na da irin wannan fahimtar. Kai ɗin ba ka zo duniyan ba. To don me kai kuma za ka hana wani zuwa a abun nan? Saboda haka irin wannan rashin tunani ne ƙwarai da kuma rashin wayewa na wannan yayi kama da ƙauyanci.
Gaskiya.
Saboda haka mutum ya ce zai aure amma baya son haihuwa. Saboda haka wani da zarar matan ta ɗauki ciki ya tsane ta kenan. Ya tsane ta. Wani ma in ba a sa ba zai kai ga rabuwa, ya kai ga saki.
Gaskiya.
Saboda haka wa ya ce ta masa ciki a gida? Wa ya ce ta haihu masa? Saboda haka shi bai shirya ɗaukan nauyinsu ba.
Shi bai tuna sanda aka haife ba.
Saboda haka yawa, saboda haka bai shirya ɗaukan nauyinsu ba, bai shirya ɗaukan wani nauyi na yara ba a yanzu. Da haka zai matsa mata a je a zubar da cikin. Wanda wajen zubar wannan saboda haka wani lalura na iya shiga. Saboda haka ko ya cutar da rayuwanta, saboda haka ko ya kai ma wata ma ɓata mata mahaifa, daga nan ita kuma babu Wani ƙara samun rabo tare da ita. Ƙarshe kuma sanda zai buƙaci kuma haihuwa, saboda haka zai je auro wata ce.
Sai kuma
Da ya auro wata, ita kuma wannan ba ta da amfani wajensa. Saboda haka da ita da An zalunce ta, da ita da namiji saboda haka ba su da bambanci.
Zalunce ta kenan.
Tsakanin za ta dinga ganin wulakanci iri-iri. Yanzu in ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da wannan wulakanci da shi, in ba ta yi haƙuri ba kuma in ta rabu da shi, to kuma wanda zai aure ta shi kuma yana son a yi masa haihuwa. Saboda haka ba zai aure ta ya dinga ba ta abinci ba a cikin gidansa, saboda haka sai dai ta ci, saboda haka ta je ta bayan gida kamar yadda suke faɗi. Da haka irin wannan zalunci ne wanda yana da kyau kuma mu ji tsoron Allah mu mazaje, saboda haka mu kauce ma waɗannan. Abin da ya shafi ɗaukar nauyi na iyali, na yara, saboda haka ba mu ne ke yi ba, Allah ne yake mana.
Wasu za ka ga su ma har matan su ma za ka ga wani lokacin, amma kusan da mazan da ya fi yawa irin wannan. Wasu matan su ma ka ga su ma sai ka ga ba su sha'awan haihuwa.
Ba sa son su haihu.
Saboda mun taɓa tattaunawa da wani yake maganan ya ga wata wacce tana faɗa, sun ce inan mutane ba za su dinga haihuwan yara kaɗan ba. To ya ce da yake abokin wasan shi ce, sai ya fara lissafi ya ce, "Oh, mutane ba su da tunani. Yanzu da an yi haka," saboda ita a ɗakin su kusan ita ce ta biyar. Ta ce yanzu da an yi da yanzu ba ki kenan. Amma take ta faɗa a kan mutane sun cika haihuwa.
So haka ƙila ita yanzu na uku za ta haifa, ƙila ko na biyu.
Eh, ita ma ita irin ita ma hakan ya faru da ita ne, 'ya'yanta biyu kawai.
To ka gani?
To shine take ma wasu faɗa sun cika haihuwa ba za su ce, to ita ma da an takaita ita ma da ba a zo kanta ba.
Ita da ba a zo kan ita ce kuma ta biyar. Ita yanzu ta haifi biyu, ƙila za ta haifi na uku, saboda haka ta shiga cikin damuwa. So duk irin wannan sai mu ɗauka boko ne ko abun nan, saboda haka wanda kuma ƙauyanci ne a cikin shari'a. Saboda haka shi abin da ya shafi kuma duk wannan shine tsoron talauci, tsoron ciyarwa.
Kuma gashi ba yawan su ke kawo talaucin ba.
To kuma mene Allah yake ce mana? Duk inda kaga aka halarci ɗan adam a wajen, in dai doron ƙasa ce, Allah ce wa qaddara fiha aqwataha. Duk wani yanki na ƙasa da Allah ya halitta, to ya tun farkon halitta azaliyan Allah ya halicci abincin da za a ci a wajen. Sai dai in wani ya tauye ma wani ko wani ya shiga haƙƙin wani. Amma idan an yi haƙuri kowa zai samu nashi. Wani zai bar inda kake, zai tafi Abuja, wani ya tafi Lagos, wani ya tafi wani abu, ya je neman mene? Ya je neman kuɗi.
Shi kuma wani
Kai kuma kana nan a anguwansa ɗin da ya tashi ya tafi Abuja, kai kuma a nan za ka zo ka ci naka abincin.
Wani ma zai taso daga can ya zo inda
To kuma ya zo kai inda ka taso ka bari, saboda haka ka zo ka ci, ka zo ka ci wannan. Saboda haka kuma so ka irin wannan fahimtar shi ne ya kamata mutane su gane. Inda Allah ya bar mu da wayanmu ko da dabaranmu, ba fa za mu ci ba, ba kuma za mu sha ba.
Ba za a ci.
To ashe wa ke azurta ku daga sama?
Shi Allah.
Shine Allah. Qulillah. Ka ce Allah subhanahu wataala. Wannan fahimtar fa ana ma faɗa ma mushrikai ne fa na da. To ina kai mamaki ga musulmi a yau bai da wannan fahimtar.
Gaskiya ne.
Mushrikai da ka tambaye su cewa wa ke azurta ku daga sama da ƙasa, za su ce maka Allah yake. Sun yarda wannan rububiyya.
Wasu suna ganin wayansu ne yanzu.
To su haka suna ganin wayansu ne, suna ganin dabaransu ne da ƙwarewansu, ko a'a.
Bari ka tara sannan.
To sai ka bari ka tara sannan za a ce.
Sannan za ka tara.
To kuma baka san sannan za ka tara ɗin ba. Domin abu ne na Allah subhanahu wataala. Shine nake kawo da yawa, nakan kawo maganan Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Kowa ya san Hajjaj kuma ya san ta'addancin da ya a cikin musulunci. Amma yake wata magana ta adalci wanda dole a faɗa. Ya ce shi ya gano abin da ya sa mutane suke shiga matsala kuma duniyan ta ƙi samuwa gare su. Ya ce shi ya ga sun saki abin da Allah ya ce ya lamunce masu ne, suka ce su za su yi da kansu. Abin kuma da Allah ya ce su yi, su kuma suka bari. Ya ce shi ya ga duk ya duba cikin Ƙur'ani, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi shine ku bauta mani, ku riƙe mani, ku bauta mani. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, shine abin da Allah ya ce ku yi. Kuma da ya tashi dan ya nuna kar ku damu da wani arziki, a ku yi bautan, sai ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin.
Tabbas.
Kaga ya lamunce shi ke azartawa.
Tabbas shi ke azurta.
To kuma ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Yace to shi ya lura duk an aje waɗannan ayoyin ne. Wannan fahimtar an aje ta, Sai ɗan adam ya ga cewa a'a, shi ke da daman ya jawo ma kansa arzikin, sai kuma ya saki wancan bautan da Allah ya ce, to shi kuma Allah sai ya ƙyale shi.
Kuma duk daga cikin ƙosawa da ake, mutum shi sai ya ga ya hau mota iri kaza, to sannan lokacin ne kila zai samu mace iri kaza da zai haifa yara iri kaza. Duk daga cikin matsalan mutum sai ya ce kar ya auro wancan, kila misali wani kuma sai ya ga ta haifa, ya auro ɗin, ta haifa mashi irin yaron da ba haka kila yake so ba. Kila yana so ya ga yaro jajir, sai ya gan shi wani ga nan, sai ya ce to a dakatar da haihuwan tun da kila ba irin yaron
To kuma wanda yana da tabbas irin yaran da zai samu?
Bai da tabbas. Shi ne.
Kuma fikihun da ya kamata mu samu, galibi wani abun da kake fatan sai ka same shi dole a rayuwa, to kuma shi zai zama ka kuma matsala.
Tabbas ba.
Motar da kake tunanin sai ka siya, ita ce za ta kai ka kabari. Ba a yin haka?
Ana yi sosai.
Matar da kake tunanin sai ka samu irinta a duniya, ila ita ce ajalinka. Ai an sha samun matan da za su kashe maza. Kuma an ci soyayyar da za a ci a waje.
Sosai.
To don haka duk mutane, 'ya'yan da kake tunanin za ka samu irinsu, wani shine ajalinka. Damuwa da ɓacin rai zai jefa maka hawan jini.
Sosai.
So don haka mutane mu dawo mu nemi albarka. Saboda haka 'ya'ya mu dawo kan maudu'in mu kada mu fita. Muhimmancin 'ya'ya da kuma abun nan. Wannan yasa a shimfiɗan da ka yi, yana da kyau mu kalli gaba lura da lokaci wanda yake zai zama mu takaita a kansa, shine al'amarin da ake ciki yanzu na maganan ƙayyade iyali da ake da shi. So wannan matsala ce wanda yake daɗaɗɗiyar matsala, wanda a zamanin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance da kwai abin da ake ce mashi azalu. Azalu shine mutum yakan sadu da iyalinsa ko kuma baiwa, amma idan baya son ta ɗauki ciki ko ta haihu, sau haka sai ya yi inzali, wato sai ya zubar da ruwan halittan a waje don kada ta ɗauki abun nan. So wannan kadiyar ya samo asali da kwai hadisi Abu Sa'id al-Khudri da ya zo a kai, sannan da kwai hadisin Jabir al-Ansari, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akan wannan, akan hukuncin azalo, cewa sahabba Annabi sun kasance suna yin azalo a zamanin sa, wal Qur'anu yanzil, a lokacin Qur'ani yana sauka. Sufyan ibn Uyayna cikin malaman hadisi da ke Makka ya ce da a ce Qur'ani zai sako ya hana, to da ya hana, amma Qur'ani sai ya shiru a kai. So sai yanzu muka zo da a kan zamani da kwai abubuwa, a wannan zamanin da muke ciki da kwai abubuwa guda kusan guda huɗu da ya shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Afuwan, da kwai aya da za su ke zama asali shine ita ma wa idal ma'udatu su'ilat, wanda shi ma kaga al'asulu shine na wa'adul banat, rufe 'ya'ya mata a zamanin jahiliya da suke. To ita ma wannan aya malamai sukan ɗauko ta su istidlali da ita akan wannan abu na za mu tattauna don ta zama asali. Shine da kwai abin da suke ce mashi tahdidun nasl, iyakance iyali. In ce 'ya'ya kaza zan haifa.
Iyaka.
In na haifu namiji ɗaya, mace ɗaya, shikenan.
Akwai wanda sai Allah ya bashi mazan duka lokaci.
To, ka gani?
Kuma ga shi an riga an tsaya.
To, saboda haka shi ne matsalan tahdidun nasl. Akwai matsalan tanzim nasl, shine tsara iyalan. Shi bai ce ya iyakance ba, amma yana son a riƙa haihuwa ne duk lokaci bayan lokaci kaza, kamar duk bayan shekara 5 sannan ta ƙara haihuwa, ko bayan shekara kaza sannan ta ƙara haihuwa. Da kwai na uku shine matsalar man'ul haml, wato hana cikin.
Gaba ɗaya.
Kwata-kwata a ce kada ma cikin ya shiga.
Duk shi ma zai zama Wancan ayan ta amfani.
matakin farko. Saboda haka shine duk za mu kalla. Da kwai na huɗu, shi kuma shine jirkita halitta yaron. Shine abin da yake tagayyurul khalq, a jirkita halittan yaron, wanda abu na zamani ya zo yauwa. Saboda haka an je an gano, an yi scanning, an gano cewa ɗan da ke cikin namiji ne, to shi ko bai son namiji.
Sai a juya.
To sai a juya shi.
Ana haka kuma?
Ana yi a likitanci. Saboda haka sai a juya shi sai ci koma na mace. Saboda haka likitoci suna wannan, saboda haka sai a cire dukkan wasu sinadarai a cikin wannan ruwan halittan wanda yake zai zama namiji, saboda haka sai a cire shi. In mace ce, saboda haka sai a ciccire shi wannan. To wannan shine abin da suke na canza halittan yaro da wannan. So mu dawo farko mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Waɗannan abubuwa duka da kwai Abin da Majma'ul Fiqh al-Islami, wanda taro ne na manyan malamai na fiqh na musulunci, da kuma Hayatu Kibar Ulama, da kuma fatawa Lajnatu Da'ima, duka malamai sun kalli waɗannan kadaya ɗin duka guda biyu. Abin da suka fitar na farko shine, daga cikin ka'ida shine dukkan waɗannan abubuwan da muka lissafa, idan dan an yi su dan tsoron talauci ne, bai halasta ba. Idan an yi shi dan tsoron talauci ne, bai halasta ba. Domin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ce mu da ku 'ya'yan muke azurta ku. Sai azurta ka ta sanadiyyar 'ya'yan. Inda kai kaɗai ne baka isa ba. Aha. So yanzu kai Malam Abdurrahman, ya rayuwanka kafin ka aure da yanzu?
Sai ai.
'Ya'yanka nawa?
'Ya'yana biyu.
So to 'ya'ya biyu, kila akwai na uku na zuwa kila ba da daɗewa ba. So amma ya rayuwanka take a yau da kuma kafin ka aure? Ka gaba ka samu koko baya ka ci?
Ci gaba aka
To kaga da nauyinka ake ɗauka. To amma yanzu da 'ya'yan sai zamo kai za ka ɗauki 'ya'yan nauyinsu ga kuma iyalin.
Wani abu Ma sai mutum ya yi auren yake gane albarkan.
Albarkan.
Dan da sai in fita aiki a rana sai in kashe 1,000 ni kaɗai na cinye, kuma in rasa ya ake. Ma wallahi ai hidiman 500 a ga kuma lafiya lau.
To da ai da 1,000n ai kaga da tunda babu komai, kila wanke takalmi za ka yi, ka gyara gashi, kai kaza, saboda haka ka ɗan yi kaza da kaza. Amma yanzu kila za ka amfana ka amfana.
Har a ci Kuma a rage a ba.
Amma yi baƙi su zo su ci, sai Allah sanya albarka.
Sosai.
Ko?
Tabbas.
To saboda haka suka ce in dan tsoron talauci ne, to wannan an haramta. Babu wani malami da ya halasta a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu. Suka ce amma idan da kwai lalura ko wata maslaha, su babu laifi. Mu ɗauki na farko shine abu da muka faɗa, shine abin da ake ce mashi tahdidun nasl, iyakace iyali. Iyakace iyali wannan lalura ke kawowa. Suka ce in dan lalura ne babu laifi, amma idan ba lalura ba ne haramun ne yin haka. Me lalura? Saboda haka shine kamar a sami bincike na likita wanda ke nuna cewa idan wannan matan ta ci gaba da haihuwa, to hakan na iya zama barazana ga rayuwanta. Kila ce ta yi haihuwa ɗaya an mata aiki, an mata operation, ta yi na biyu an mata aiki, ta yi na uku an mata aiki. Kila binciken likitoci ya nuna cewa fa in har ta ƙara haihuwa to za a iya rasa ta, ko za ta iya shiga wani hali wanda sai an yi da gaske sannan a cece ta. Sannan malamai suka ce to tahsilul a'lal maslahataini a nan wajib, wato samar da maslaha wanda tafi girma a nan wajibi ne. Yanzu maslahan zuwan yaron maslaha ne, ita kuma maslahan tsare rayuwanta maslaha ce. To sai wannan tsare rayuwan ya fi. To kuma suna da ƙa'ida da suke cewa ri'ayatul mahsul aula min tahsilil mafqud. Ri'ayatul mahsul, wato kiyaye abin da yake gashi an samu a hannu, to aula min tahsilil mafqud.
Wanda nemo shi.
To wanda shi za a kawo shi, kaga wancan shi bai zo ba. To kuma suka ce kuma suka saboda haka a dakatar da wancan, saboda a tsare wannan rayuwa nata. To idan da kwai wannan maslaha zai kai ga barazana ga rayuwanta. Saboda a nan aka ba da shawaran ko da a je ma a cire mahaifan ko a kulle shi ta yadda iya ba ta ƙara haihuwa ba a rayuwa, to inda ko irin wannan maslahan da ya jawo su aka babu laifi. To wani abin da ya shafi shi ne muke ce mashi tahdidun nasl, wato iyakance ‘ya'ya, ce ta wace tsaya ‘ya'yanta a haka, kar ta kuma ƙara haihuwa a rayuwanta. Kaga maslaha ce.
Shi ba an yi domin
Kaga ba an yi ne saboda boko ba ko koyi da Turawa ba, shi yasa aka yi wannan ba. Na biyu shine abin da ya shafi tanzimin nasl, tsara iyali. Za a haihu shekara kaza, a haihu shekara kaza. Wani al'asulu ya halasta, babu laifi. So haka ko da ba ta hanyar amfani da wasu abubuwa na magungunan Turawa ba, a'a, shi da ita ne saboda haka, saboda wani maslaha ta ita uwan. Kila tana yawan haihuwa akai akai, kila yaran suna buƙatan kulawa, suna buƙatan tarbiyya. Ta yawa a ce yara biyar ne ga su duk ƙanana, babu wanda zai iya ma kansa wanka, babu wanda zai iya shirya kansa makaranta ko kaza. To kila sai ya zama wannan ya gajiyar da ita, ya wahalar da jikinta.
Ba su samu cikakken wancan.
To tana da wahala, Su ba su samu da cikakken kulawa ba da sauransu. So haka a nan babu laifi. Saboda haka suka yi yarjejeniya akan wannan, bisa yardanta bisa yardansa, cewa ba za su tsara ma kansu haihuwa. To kuma a nan za a kalli Maslahan shi mai gida ne, saboda shi ne dukkan wani nauyi aka ɗaura takalif a kansa, zai zauna a matsayin shi na shugaba da mai gida ya kalli maslahan wannan mata nashi, saboda haka sai shi wannan tsari.
To kamar wannan ɗin, idan sun yarjejeniyan aka yadda za a yi tsarin, sai a je asibiti kenan a yi wancan nasu da suke yi, ko da kwai wani?
Eh, babu laifi. So haka ko da ba ya asibiti ba, inda ko wani hanyar da zai sa saboda haka a riƙa ba da tazaran haihuwan, ba laifi. Ko aka je aka samu shawarar likitoci, ila za a riƙa mata allura ko za a riƙa mata kaza, da sharaɗin ya zamo abin da za a yi wajen ya dakatar da wannan haihuwan na wani lokaci kada ya haifar kuma da wani cuta fiye da wancan. To kagan har zai zama kuma ya haifar da wata cuta, so haka sai zama haƙura da wancan cutarwan ya fi sauƙi akan kuma kila za a zo kuma ita kuma kullum tana rashin lafiya, tana abun nan, kila in maganin ya mata yawa har ya kai ma kuma ya zo ya hana ta ma haihuwan gaba ɗaya da sauransu. So kaga wannan ya cutar da ita kuma. So a kalli shawarar likitoci akan me ya dace da jininta, me ya daidai ƙarfin jininta, kuma wani irin magani ya kamata a ce ta yi amfani da shi. To wannan shine fatawa ko matsala akan abin da ya shafi tanzimun nasl. Amma in dan talauci ne, wannan mun faɗa ba haramta ba, halasta ba. Kawai mutum dan talauci ya ce bara ya dakatar da haihuwa ko ya kaza da sauransu, a'a, wannan arziki ba hannun sai ke ba. Sau haka wanda za ba shawara, kai dai ka dage ka riƙa nema, yawa, Allah kuma ya rufa asiri. Sai na biyu, a na uku shine abin da ya shafi man'ul haml, hana ɗaukan ciki. To shi man karo zai iya shiga cikin waɗancan abubuwa guda biyu na baya. Ko dai zama an hana ɗaukan cikin ne saboda ana son a iyakance yara, to inda kwai wancan maslahar na tsare rai ko wani abu da ya shigo na larura mai kama da haka, to za a iya ci a hana ɗaukan cikin gaba ɗaya. Ko a'a, ta fuskacin ana sa a tsara iyalin ne, sai zama an yi amfani da wasu magungunan da za su iya hana ta ɗaukan ciki a wani lokaci, to shi ma da sharaɗin kada ya shigo an yi ne don tsoron talauci, ko kuma ya zamo kila yin hakan zai zamo ya kai ta ga wani cutarwa wanda ya fi wancan tunanin da ake yi. Don wannan ne sai ka amfani da wasu magunguna ko wasu matakai da zai hana mace ta ɗauki ciki, to wannan babu laifi. Sai na ƙarshe shine abin da ya shafi canza shi halitta. So haka da kwai wanda sukan je a matakin farko sai ma an duba musu abin da ke cikin cikin nan da yarinyar za ta haifa, namiji ne ko na mace ne. So haka in namiji ne, so shi kenan, in kuma na mace ce, saboda haka ya za a yi? So haka likitoci sukan yi irin wannan sai a canza. So fatawar da Majma'ul Fiqh al-Islami suka yi akan wannan shine suka ce wannan ya halasta idan yaron ba a kai ga halatta ransa ba, idan ba a kai ga yi masa halitta na rai ba. So haka an halasta wannan. Shine bisa wancan hadisin na hadisin Abu Huraira ne ko? So haka shine hadisin Abu Huraira ko hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Sun yi kar wannan 40 na farko da na biyu da na uku. So ma damar bai kai ya ƙetar 40 na uku ba, shine ka kwana 120. Idan bai ƙetare nan ba, to wannan sa iya saboda haka a cire wasu sinadarai ko wasu abubuwa da za su sa yaron ya zama namiji, kila an fi son mace sai a yi, ko kuma abun nan an fi son mace sai aka cire namijin, ko an fi son namijin a cire wasu abubuwa da zai sa yaron ya zama namiji. To amma dai duka wannan ta fuskan jawazi malamai suna halasta ba laifi. To amma kuma abin da barin wannan shine khilafu aula, wato shi abun nan shine aula, wato afwan, shine aula, abin da yafi zama, saboda ka yadda da kasan Allah.
Shine.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
Tabbas.
Haka ne? So saboda haka Allah ya sani, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Allah shi ya san me ya halitta. So ka bar halittan Allah da halittansa.
Su da yawa mutum zai ga yana son macen, a haifan mai macen, sai kuma ka ga Allah ba shi ba.
Ce ga
Kuma su mazan kuma ka ga su ne suke taimaka mashi. Ko kuma mutum ya zama bai son macen, mazan yake so, mazan kuma sai su kasa mai komai a Sai sanda aka haifan mai macen kuma ita za ka ga
Su kasa mai komai. Kullum tana kan hanya. Tazaran wani abu ya faru da shi, tana kan hanya ta tambaya, wata ma sai ta zo gidan ta dinga kwana saboda babanta ba lafiya ko ya shiga wani hali. Su ko mazan wannan can
suna gidan ya tafi.
Wannan can yana waya, wai har yanzu jikin bai warke ba, shi fa zai tafi kasuwa ne fa, ko shi fa yana kasuwa ne, to har yanzu jikin kaza ne bai warke ba. Eh, to ka gani.
Mutum bai da tabbacin wanne ne zai taimaka masa.
So to don haka shi abin da ya shafi wannan canji, idan ba a kai ga wancan shekaran ba, saboda haka malamai suka yi fatawa babu laifi a yayi, amma idan aka kai ga wancan shekarun, to kada a yi, sai a haƙura. So wannan kuma afuwan zai kai mu wani nukta, shine da kwai fata wanda suke na cire ciki, wanda saboda yanayin lokaci da zama a darasinmu na gaba, shine abin da ya shafi zubar da ciki da ake yi, ko kuma wannan zubar da cikin ko dai ya zama ta hanyar aure aka samu, su aka shi mijin bai so, saboda haka sai je sa a cire cikin.
Cire ciki.
To me hukuncin cirewan, ko me dokan shari'a kai? Ko kuma wasu zaka ga an gano wani yaron yana da lalura idan ya haife shi, kamar masu sickle cell misali, idan an gano sun yi aure a haka, sai aka gano kuma gashi an samu ciki, kuma yaron aka gano cewa in ya zo duniya wahala kawai zai yi, zai wahala. Wahalar rayuwar, kila rashin haihuwarsa ya fi alkhairi akan a haife shi da sauransu. To duk wannan insha Allah za mu kalli maganganun malamai a kai, me suka ce. Da haka nan da kwai matsalar ma zubar da ciki ɗin ga su mata da suke ma junansu. Su haka wata ta daki wata, ta barar mata da ciki, kila kishiya ce su dambe, ta matse cikin, ta hau kai, ta wrestling a kai, wasu ko ce wani abu, ko ta nushe ta, duk ana yi saboda haka cikin ya zube.
To malam, kuma wasu akan cire ciki, kaman aka ce akan cire ciki ga wata a samu wata.
Su duk mahanga wannan na.
Duk ana wannan.
Da ana yi.
Da kuma sa a kwalba.
Saboda haka Wata ba ta son ta haifi cikin, so haka sai a cire, sai a zuba ma wata, ita sai ta haifi cikin. Ko kuma a cire cikin, sai a zuba ma inji.
Inji ya kyankyashe.
Inji sai ya kyankyashe yaran. Kaga shi wannan ummuhu inji.
Allah shi.
Ya zama mahaifiyarsa shine shi wancan yujma'u khalqu fi batni ummi, wannan kuma fi batni inji, a cikin inji shi aka ta halittar nasa. So insha Allah mu sa shi ya zama topic na gaba, darasi na gaba insha Allah, sai mu tattauna mu ji mahanga na malamai, saboda yana da alaka da wannan.
To, Sauraron mu, daga nan yanayin lokaci muka za mu dakata insha Allah.
Alhamdulillah.
Kamar yadda malam ya bayani cewa topic na gaba, darasin mu na gaba, sai mu ci gaba da tattaunawa game da cire ciki ko zubar da ciki insha Allah, shine darasin mu da zai zamto na gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.